Bismillahirrahmanirrahim. Ramlat. Babi na 28. Cikin Jidda sai da ya kaɗa, ta ƙara sunkuyar da kai. Muryar tana rawa cike da kunya, cikin sanyin murya ta ce, "Abba, Bilal ne yake so na, sai Abdallah da ya dawo da niyyar aure na a karo na biyu. Amma ni Bilal nake so, shi ne nake so in aura." Ta ƙarasa maganar muryar tana rawa, jikinta na ci gaba da tsuma cike da tsoro. "Jidda, waye Bilal? Wani irin so yake miki haka da kika zaɓe sa a matsayin mijin aurenki? Sannan wace irin halayya gare sa da kika yi saurin amincewa da shi, ko ko dama can ke da shi kun daɗe kuna son juna ne?" Abba ya kafe ta da ido. Tambayar Abba ya sa gumi ke karyo wa Jidda, ta sunkuyar da kai ba tare da ta ba shi amsa ba. Tsawon minti ɗaya ba ta ce komi ba, ba ta da niyyar magana. Umma ce ta yi mata magana cikin ƙosawa da son jin yadda ta amsa tambayar ta Abba. "Ya za ki yi shiru, Abban ki ke miki tambaya kin yi shiru? Ko ba ki da amsar tambayar tasa ne?" Umma ta tambaye ta cikin wani yanayi. Girgiza kai Jidda ta yi, "Ina da amsa Umma." "To muna sauraron ki." Ɗago ido ta yi ta kalli Yaya Ibrahim, ta ga ya yi tagumi ya tsare ta da ido. Ta sunkuyar da kai, "Abba, ba mu daɗe da shi ba, na san shi lokacin ina gidan Abdallah ne Abba. Bilal ya bani gudunmawa a rayuwata ta hanyar sama min farin ciki lokacin da nake cikin ƙunci a gidan Abdallah. Bilal shi ne yake bani lokacinsa wajen kawar min da damuwa gudun kada in faɗa cikin wani hali." Sai hawaye ya suɓuce wa Jidda ya soma zuba a idonta shar-shar. Gyaran murya Abba ya sannan ya ce, "Ba kuka na sa ki yi min ba, ina so in samu ƙwararan hujjoji ne wanda za su sa ki so Bilal aminin mijinki. Ki ji kina da interest na aurensa bayan kin san alaƙa mai girma da ke tsakaninsa da tsohon mijinki. Jidda, Bilal bai baki gudunmawa ba a rayuwarki sai gudunmawar ɓata miki suna da ya so yi a zahirin gaskiya." Da sauri Jidda ta ɗago manyan idanuwanta da suke cike da hawaye tana kallon Abba ta kasa magana. Jinjina mata kai Abba ya yi, ƙwarai da gaske. Dan jama'a tuni sun daɗe da jin abin da ya fito da ke daga gidan miji, kin ga kenan ya tabbata cewar da saninki kika yi alaƙa da aminin mijinki da aurenki. Meye makomarku duka ku biyun? Kun taka shari'a, sannan kun bi son zuciya kun shiga haƙƙin aure. Wanda akan hakan kaɗai Allah sai ya muku hisabi da tsohon mijinki ko da kuwa shi ne yake shiga haƙƙinki. Sai ke ma kika ɗauki haƙƙinsa wajen tarayya da waninsa, wanin ma amininsa. Jidda, bari ki ji in faɗa miki, ke ma kina da laifi babba kuma kin ɗau haƙƙin Abdallah ko da yana da laifi, laifinki ya take nasa. "Abba, Abba, Bilal fa." "Bilal mene? Shi Bilal ɗin ya taɓa samun Abdallah ya yi masa nasiha akan abubuwan da yake yi maki? Mai yasa bai sanar da ke cewar shi aminin mijinki ne ba? Idan har da gaske ƙaunarki yake yi, ba zai taɓa yin soyayya da ke da auren wani a kanki ba. Don haka ki shiga hankalinki. Ki roƙi Allah gafara sannan ki roƙi yafiyar mijinki. Kuma wallahi ko auren Bilal kika yi, abin da kuka yi ba zai bari ku zauna lafiya ba. Haƙƙinsa ne zai bibiye ki. Kuma ina ƙara tunasar da ke, ni ɗin nan da kike gani na kina jin daɗi kina gani na da lafiya. Mijinki shi ne ya ceto rayuwata ya bani ƙodarsa, amma idanuwanki ya rufe, neman kashe shi kike yi da baƙin ciki." Cikin kuka Jidda ta ce, "Abba, duk na ji, amma ni wallahi ba na son Abdallah, ni Bilal nake so. Idan ban auri Bilal ba mutuwa zan yi, ban yi masa adalci ba Abba. Ka taimake ni kada ka ce in koma gidan Abdallah, ba zan koma in yi rayuwa da Ramla aminiyata ba." Wata harara Abba ya watsa wa Jidda ta sunkuyar da kai. Umma kuwa cike da tausayin Jidda ta ce, "Ai ba cewa zai aura miki Abdallah ba. Abin da kike so shi zai yi miki, kin yi shiru. Ki daina wannan kukan." Girgiza kai Abba ya dubi Umma Zainab, "Ke ce kike ɗaure mata gindi kenan. Ke ma kin take gaskiya kin hau turbar ƙarya. To ramin ƙarya ƙurarre ne, kuma ni ban yi mata alƙawarin aura mata wani Bilal ba. Sai dai in son ranta zan yi mata, zan yi abin da ranta yake so, amma babu ruwana." Cike da ɓacin rai Abba yake maganar, gabaki ɗaya takaici ya hana sa ƙara magana. Miƙewa ya bar falon ya nufi ɗakinsa. Kiran Yaya Ibrahim ya yi a waya, ya ɗau wayar ya sa a kunne ya miƙe ya bar falon shi ma. Fitarsa ke da wuya Aisha ta shigo, wata duk tattaunawar da ake yi suna ɗaki duka suna jin su. Wuri ta nema ta zauna tana kallon yadda Jidda ta kwantar da kai a cinyar Umma tana shashshekar kuka. Abida da Nafisa a tare suka fito su ma suka zauna. Nafisa ta nemi gefen Jidda ta tallabo ta, "Ki yi shiru Abla, ki nemi zaɓin Allah. Kukan ba shi ba ne abin yi, idan aka bi ta maganar Abba tabbas hakan gaskiya ne. Dan ni zan so ki koma gidan Ya Abdallah ko don waccan baƙar dagar ta mutu ta san baki bar mata mijin ba. Ina so ki koma a yi gugar jigida da ke da ita a gidan Abdallah. Ina so in ga da wani ido za ta kalle ki." Abida ta amshi zancen da wani ido ko za ta kalle ta, banda idon da ta kalle ta da shi.
Na daɗe da tsanar wannan Ramlar, wallahi tun da daɗewa Abla ta maida ta kamar uwarta. Komai ita take faɗawa, ga shi ta gama sanin sirrinki da mijinki ta aure miki shi ta bar ki da zawarci da zubar da hawaye. Ni gaba ɗayanku ma haushi kuke bani. Abida ta miƙe tana masifa ta nufi kicin. Ajiyar zuciya Umma ta ja ta sauke, ni tausayi yaron nan Bilal yake bani wallahi. Abba ne ya fito za shi masallaci yana gyara agogon hannunsa. Tunda tausayi yake baki sai ki aura masa ita, ko da yake ban isa da Jidda ba, amma dai ina tunasar muku da cewar da sabon gini gwanda yaɓe. Ya fice, Umma ta bisa da kallo ta ja dogon numfashi ta sauke. Allah ya zaɓi abin da ya fi zama alkhairi, ku tashi a yi sallah ga shi can ana kiran la'asar. Abban kuma sallah ya tafi masallaci. Jidda da ƙyar ta iya miƙewa ƙafafuwanta sun yi tsami, da ƙyar take taka su ta nufi ɗaki. Idanuwanta sun kumbura sun yi jajir, tana shiga ɗaki ta ajiye wayarta gefen gado. Ta cire gyalen kanta ta jefa kan gado ta nufi toilet don yin alwala. Cikin toilet ɗin kuka ta sa kuka sosai take yi. Tana alwala haka ta fito ta sa hijabi ta tada sallah. Ramla kuwa tana ƙwanƙwasa gate ɗin gidan ta shigo, "Barka da zuwa Hajiya." Wani kallo ta yi wa mai gadi a wulaƙance wanda ya yi sa'an ubanta har za ta wuce ta dawo. Mai gidan ya dawo ne? Ta tambaye sa cike da isa tana ɗaga kai sama ita ga mai gida. Eh ya dawo, bai daɗe da dawowa ba yana ciki. Yana ba ta amsa ta yi gaba tana kaɗa kai. Girgiza kai Baba mai gadi ya yi ya ce, ikon Allah wannan yarinya fitsararriya ce. Ba na shiga sabgarta kafin ta wulaƙanta ni. Dan ko mai gidan baya mun magana haka gatsa-gatsa. A fili yake maganar sannan ya zauna a bencinsa da ke jikin gate ya ƙara kaɗa kai ya ce, Allah sarki 'yar albarka Jidda. Allah ya dawo da ita gidan nan in ga ƙarshen cin amana, Allah ka daidaita tsakaninta da mijinta. Baba ya ɗaga hannu ya shafa sannan ya ɗau rediyon sai ya kunna ya ci gaba da saurare. A falo yake kan daddumar sallah ya sallame ta shigo cike da masifa da takaicin ya baro ta a gidan su Hajiya. Wato daga balaguron nasa sai ya yo gida. Abdallah wato da ba don na gaji da cin kashin da ake min ba na taho da can zan kwana kenan ba za ka biya ka ɗauke ni ba. Ka baro ni a can gidan su Hajiya ko? Wani kallo yake mata sama da ƙasa yana azkar ɗinsa. Sai da ya shafa sannan ya gyaran murya ya ce, can ɗin ba gida ba ne daji ne kenan. Kawar da kai ta yi sannan ta juyo cike da masifa. Ai ko gida ne ba za ka baro ni ka dawo gida ni ka bar ni ina zaman jiran ka ba. Bayan wulaƙanta ni da Hajiya da ƙannenka ke yi kamar mujiya. Gyara zama ya kan dadduma yana watsa mata harara cike da takaici ya ce, idan kuma na manta da ke a can gidan fa? Abdallah ka manta da ni kake cewa, ka san me kake faɗa kuwa? Mantawa da ni a wani waje? Cikin kakkausar murya ya ce, ni waliyi ne da bana mantuwa kenan. Kuma ai ke ce kika mai da kanki mujiyar a wajensu. Mara haƙuri kawai, Allah ya ba wa Jidda haƙuri, ita da ake mata wanda ya fi naki ta yi haƙuri. Wata girgiza Ramla ta yi cike da masifa ta tuɓe ɗankwalin kanta ta jefa kan kujera. Ta gyara tsayuwa. Jidda daban Ramla daban, ba zan yi tolerating iskanci da bura uba ba wallahi. Don haka gwara ma ka sani, kai ma wannan take-taken naka duk na fahimce ka. Saboda za ka dawo da matarka tsohuwar kwartuwa. Yatsa ya ɗaga yana nuna ta sannan ya yunƙura ya miƙe. Kada ki kuskura ki ce za ki zagi Jidda, idan kina tunanin saboda ita nake wulaƙanta ki ki yi abin da za ki yi. Mara mutunci, kuma bari ki ji. Ba ki ga komi ba wallahi, in dai akan Jidda ne sai ma ta dawo gidan nan. Kun yi zaman kishi ki sa ido ki ga tsantsar biyayya a wajen matar aure ta gari. Idan ta dawo gidan nan ke ba wata ba sai kin kwashi kashinki a hannu mara tarbiyya kawai. Ya kafe ta da ido. Sai ga hawaye shar a idon Ramla. Kallonsa take cikin wani irin yanayi. Kwafa ya shige ɗaki ya bar ta nan tsaye. Ta bi shi da kallo sannan ta ja da baya ta zauna a kujera jaɓar. Dafa kai Ramla ta yi cike da baƙin ciki ta furta na shiga uku. Tun yanzu kenan Abdallah ya soma min cin kashi ina ga matarsa ta dawo. Insha Allahu Jidda ba za ta dawo gidan nan ba don dawowarta cikin rayuwar Abdallah tamkar masifa ce a gare ta. Ta yaya za a yi ma Jidda ta dawo gidan nan? Ai idan na bari Jidda ta dawo na ci baya. Shiru ta ta sa hannu ta share hawaye, dole ma in san mafita. Makirci zan haɗa miki Jidda sai kin gwammace kiɗa da karatu. Matuƙar kika shigo gidan nan sai kin yi kukan da ya fi na da. Tunda kika sa na zubar da hawaye a kanki aka ci min mutunci. Ta zabura kamar wata zautacciya ta yi cikin ɗaki ta faɗa kan gadonta. Ta kifa kai. Soyayyarsa ke hura mata wuta a zuciya. Ji take tamkar ta tashi ta shiga ɗakin ta rungume su ta ba su haƙuri. Amma ƙasan zuciyarta kishi ne mai tsanani ke azalzalar ta. Bilal ne ya shigo gida daga wajen mahaifinsa yana can kamfani ɗinsu.
Murmushi ne falala a fuskarsa, kallo ɗaya za ka yi masa ka san yana cikin farin ciki. Cike da ƙosawa Zainab ta yi murmushi. Yaya Bi, sai fara'a kake yi kamar an yi maka albishir da gidan aljanna. Ko an ce an baka auren Jidda ku tafi? Dariya suka kwashe da shi su Zuhura. Wani kallo ya yi mata, ya san da gayya ta yi maganar, hakan ya sa ya shafa kansa. Well, kusan hakan ne, don Daddy ya mallaka min ofis yau, sannan ya yi min alƙawarin zuwa nema min auren Jidda gobe insha Allahu. Don haka ya umarce ni da in je in gana da mahaifinta in tambaya masa izinin zuwa. Tsalle Zuhura da Rufaida suka yi, za mu sha biki, wahu bikin da ba a taɓa yin irinsa a dangi ba, ho yaya ango. Kai shashashu marasa hankali, shi ne abin ihu, ni kun cika min kunne ma. Ba sabon ba za a yi biki a gidanku ko? Momi ce ta yi maganar cikin sigar tsokana. Nan da nan idon Zainab ya cicciko da ƙwalla, tana kallon Bilal ya sakar mata murmushi. Ya dawo gefenta ya ja kumatunta cikin sigar tsokana. Kumatu kamar kin sha yis. Harara ta watsa masa cikin wani irin yanayi tana ƙoƙarin danne damuwarta. Wa ya sani ko yis ɗin na sha na haɗa da baking powder. Momi ta ce, a to ki rinƙa ramawa, ki bar bari yana tsokanar ki haka, babban kwabo. Duk ya zubar da girmansa. Rufaida ta ƙyalƙyale da dariya, yaya sai zumuɗi kake baka ko jin kunyar Momi, za ka yi aure. Hararta Bilal ya yi, munafuka kawai. Kin ja wa kanki, yanzu dama zan kai Zainab wajen Jidda, ba za mu je da ke ba, ki zauna ki ci munafuncinki. Kallon Momi Rufaida ta yi. Momi kin ji wai ba zai je da ni ba, kuma na san za su biya su ci daɗi, ni sai a bar ni a gida kenan. Girgiza kai Momi ta yi. Wa ya isa, autar Momi da Daddy ƙafarsa ƙafarki, idan kuma ba za a je da ke ba sai dai a fasa zuwan. Taɓa baki Bilal ya yi ya ɗage kafaɗarsa yana ƙoƙarin kiran Jidda, ya yi hanyar fita falon zuwa sashinsa. Wani kallo Zee ta bi Bilal da shi, ko ƙifta ido ba ta yi. Idonta sun cicciko da hawaye. Rufaida ce ta zunguri Momi ta nuna mata Zee, wadda ta yi nisa a kallon Bilal har ya ɓace ba ta sani ba. Girgiza kai Momi ta yi. Ta furta a ƙasan zuciyarta, ikon Allah. Zuhura da Rufaida cike da gulma suka yi wa juna wani kallo suka yi murmushi. Sannan suka haɗa baki suka yi gyaran murya. A firgice ta juyo suka haɗa ido da Momi, Rufaida da Zuhura suka kwashe da dariya. Momi miƙewa ta yi ta bar su nan ganin Zainab ta sunkuyar da kanta ƙasa. Momi na barin falon ta ce wa Zuhura cikin wani yanayi, sis, ina ji jibi zan wuce Katsina, muryar tana rawa. Jibi kuma, ku da kuka zo mana hutu? Ai Amma ta ce ita ce za ta zo ta ɗauke ku, don Allah Yaya Zee kada ki yi mana haka kin ji. Girgiza kai ta yi tana ƙoƙarin ɓoye ƙwallar idonta, ta miƙe ta ruga da gudu ɗakinsu. Zuhura da Rufaida su ma miƙewa suka yi suka bi bayanta. Da ƙyar Abdallah ya iya buɗe ido da asuba saboda yadda idanuwansa suka yi masa nauyi sosai. Jikinsa ya zuge da zafi, tun cikin dare yake cikin tsananin zazzaɓi da ciwon kai. Da ƙyar ya sauko ya yi alwala ya shimfiɗa dadduma. A zaune ya yi sallar saboda yadda kansa yake tsananin sara masa. A nan ya kwanta hannunsa riƙe da kansa, hawaye na gangarowa ta gefen idonsa da suka yi jajir. Wayarsa yake lalube a gefensa, inda ya yi sallah cikin yanayi na ciwo yake laluben lambar Abbansa. Abba barka da asuba, ya yi maganar cikin wata iriyar murya da Abban ya firgita daga inda yake zaune kan dadduma. Umma a gefensa sun idar da sallah. Lafiya kuwa Abdallah? Zaro ido Umma ta yi tana kallon Abba Abdallah, fuskar ta ɗauke da damuwa da tambaya. Abba ba ni da lafiya, ka yi ƙoƙari ka zo gida kai da Umma, ina gab da komawa ga mahaliccina. Ya yi maganar cikin yanayi na ciwo da sarƙewar harshe. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, mai yake damun ka ne? Kai Abdallah, ka kwantar da hankalinka, ga ni nan zuwa da family doctor insha Allah yanzu. Kasa magana Abdallah ya sai kashe wayar da ya yi ya murgina ƙasa. Ɗaga labulen ɗakin ta tana sanye da kayan bacci, idanuwanta sun ƙanƙance, daga gani kuka ta ci. Ganin yanayinsa ya sa Ramla ruɗewa ta ƙaraso ta tallabo sa. Dear, me yake damun ka? Ka faɗa min don Allah, wallahi ina tsananin son ka. Na san damuwar Jidda ce, ka yi haƙuri ka zauna da ni, na ishe ka rayuwa. Tana hawaye take maganar. Da ƙyar ya iya buɗe idonsa ya yi mata wani ido kallo kawai ya rufe idonsa ba tare da ya ce mata komai ba. Tana tallafe da shi cikin minti 30 ta ji ƙarar bubbuga ƙofa, da sauri ta dube sa. Je ki buɗe wa Abbana da Umma ƙofa. Da sauri ta miƙe ta nufi ɗaki ta sako hijab ta fito ta je ta buɗe ƙofar. Abba ne sanye da jallabiya da makullin mota a hannunsa shi da Umma. Zubewa Ramla ta yi a ƙasa ta shiga gaida Abba cike da ladabi, da ƙyar ya amsa mata cikin halin ko-in-kula ya ciki yana faɗin, ina Abdallah ɗin yake? Yana ɗakinsa Abba. Bai ko kalli Ramla ba ya buɗe labulen ɗakin Abdallah ya riƙo sa.
Ga dakta nan zuwa yanzu insha Allahu zai zo ya duba ka. Kuka Umma ta fashe da shi ta sa hannu ta taɓo gefen wuyansa, zafin da ta ji ne ya firgita ta. Ta fashe da kuka tana goge hawaye. Wallahi Alhaji damuwar Jidda ce ta haifar masa da rashin lafiya, kuma ka san condition ɗinsa. Don Allah ka yi wani abu Alhaji, kada mu rasa yaron nan, wallahi ya hori yana cikin wani hali. Ɗaura fuska Abba ya yi, Habiba ki kiyaye ni, babu abin da zan yi yanzu. Ni ta lafiyarsa nake yi, idan ya warke sai ya ci gaba da neman auren, yanzu ba zan iya ba gaskiya. Umma yacce ta ga Abba ya fitittike yana ta faɗa ya sa ta tsuke bakinta. Kiran dakta ne ya shigo wayar Abba, yana dubawa ya ce, yauwa ina ga ga likitan nan ya zo, bari in shigo da shi. Ya miƙe ya waje yana ƙoƙarin ɗaukar waya. A falo ya ga Ramla tsaye, ta bi Abba da kallo da sauri ta sunkuyar da kanta ƙasa. Tana ganin Abba gabanta yake faɗuwa sosai yake mata kwarjini. Ta gode Allah ma da Abban ya ƙi amincewa da ya je bikon Jidda. Don duk ranar da Jidda ta shigo gidan nan kashinta ya bushe. Tana ga kishi zai iya halaka ta. Tana nan tana tunani Abba suka shigo da likita. Ta bi bayansu cikin sanda kamar wacce ƙwai ya fashewa a ciki. Daga bakin ƙofa ta tsaya suna haɗa ido da Umma ta yi mata wani mugun kallo. A ran Umma ta ce lallai wannan yarinyar ba ta da kunya. Dudduba su likita ya cikin mintuna ya masa allurar zazzaɓi, nan da nan bacci ya ɗauke sa. Ya ɗaura masa drip sannan ya gwada masa BP sosai jininsa ya hau ya kuma ɗibi jininsa da niyyar zuwa yin test. Da yamma Abban Abdallah ya fito ofis motar Alhaji Maska ta tsaya, mahaifin Bilal. Abba na ganin motar ya faɗaɗa fara'arsa, shi ma daɗin Bilal fara'ar yake. Ya miƙa masa hannu. Abba ya ce, ka san dama ɗazun nake cewa ya kamata mu haɗu don wallahi mun kwana biyu. I wallahi, ya iyalin, ya Hajiya Habiba? Dadi ya tambaya. Lafiya lau, ɗanka ne Abdallah yake gida babu lafiya, amma jikin nasa da sauƙi ya warware. Kai ai ko ban ji ba, kuma yau muka ji, amma zazzaɓi ne ya ji sauƙi, ya su Zuhura? Lafiya lau, kuma ka san musabbabin zuwan nawa kan Abdallah ɗin ne? To mai yake faruwa kuma, wani abu ya sake faruwa ko? Kaɗa kai Dadi ya ko kaɗan, ka san muna da niyyar haɗa su shi da Bilal wajen aiki ɗaya, wancan kamfani ɗin nawa. To ya kammalu. Sai kuma na ji labarin ashe an dakatar da Abdallah a aiki. To ga takardar aikinsa na ofis, already komai an kammala masa a matsayin director na AB Ventures. Shiru Abba ya yi yana nazari. Ba zai iya wa Alhaji Maska musu ba, amma dai zai amsa masa kafin ya haɗu da Abdallah. To Allah ya saka da alkhairi, yanzu idan ya ji sauƙi zan ba shi takardar zan kuma turo sa wajenka. Jinjina kai Dadi ya yi cike da farin ciki kamar ya sanarwa da Abba labarin auren Bilal sai kuma ya dakata, tunda mahaifin yarinyar ya ce zai yi bincike. Nan suka rabu kowa ya shiga motarsa. Tun isowar Gwaggo gidan su Jidda jikin Jidda yake a sanyaye. Wani irin yanayi take jin kanta mai kama da mutuwar jiki. Shigowa Abban Jidda ya ɗakin da suke zazzaune ya dubi Gwaggo. Hajjaju, amma ba za ki tafi mana da Nafisa ba ko? Ai ba tare muka zo ba don haka tafiya ta daban tata daban. To ba laifi. Gwaggon yara za ki iya tahowa da Jidda ɗakina ke da ummanta, ina da magana da ku don sirikinta ya zo tafiya da ita yanzun haka. Kau da kai Umma ta yi gefe, ba ta bari sun haɗa ido da Jidda ba. Tambayar kanta Jidda ta shiga yi, sirikinta ya zo, waye sirikin nata? Nan da nan ta ruɗe ƙwaƙwalwar kanta ta hargitse. Faɗuwar gabanta ta tsananta. To ko dai Abban Bilal ne ya zo da mutanensa neman aure ya sa Gwaggo dama ta zo? Katse mata tunani ya yi Abba, taso mu je ɗakina, tunanin me kike yi haka? Da ƙyar ta miƙe tsaye jikinta na tsuma kamar an zuba mata ruwan sanyi. Kau da kai Umma ta yi gaba ita da Gwaggo, Jidda ta bi bayansu. Zama suka yi duka a ɗakin Abba suna jiran shigowar Jidda. Sai ga ta ta shigo, da ƙyar ta tsaya daga ƙofar ɗakin tana bin kowannensu da kallo, cike da tsoro da fargaba. Gefe Abba ya nuna mata, zauna uwata. Ba musu ta zauna, da ƙyar take sauke numfashi gabanta na ci gaba da bugawa, duk jikinta rawa yake yi. Uwata, Abba ya kira sunan Jidda. A sanyaye ta ce na'am Abba na. Ga gwaggonki ta zo, jiya da daddare ne mata kiran gaggawa shi ne dalilin zuwan nata. Na san dukkanku ba ku san da zuwanta ba sai ummanku, da kuka ganta ma ba ku san dalilin zuwanta ba. To na kira ta ne ta yi miki rakiya zuwa ɗakin mijinki. Da sauri Jidda ta kalli Abba tana zaro ido cike da tashin hankali. Ta kasa magana, hakan ya sa ya ci gaba da magana. Ba wani abu ba ne ya sa na ɗaura miki aure ba tare da saninki ba sai don na san ni na haife ki. Kuma ina da hurumin da zan zaɓa miki mijin aure kuma ki zauna ki yi biyayya.
Sakamakon biyayyar da za ki yi Allah ke ma zai share miki hawaye. Ko da Abban ke magana nan Jidda jiri ke ɗibar ta tamkar a wata duniya haka take jin ta. Tuni kuma hawaye ya wanke mata fuska, ba tare da ta ce komi ba. Ba tare da ɓata lokaci ba uwata.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Sunana Hajiya Mira wanda kuka fi sani da abokiyar nishaɗi. Ina masu buƙatar maganin gyaran nono sadida. Ina masu buƙatar maganin gyaran hips. Ina masu buƙatar maganin rage tumbi ko kuma ƙiba. Ina masu buƙatar maganin nankarwa sadida. Ina masu buƙatar ingantaccen maganin sanyi. Ina masu buƙatar maganin gyaran gashi. Ina masu buƙatar turare na ɗaki, na kaya, na jiki. Ina masu buƙatar mayuka da sabulai na gyaran jiki wanda ba na bleaching ba, wanda za su fito maka da ainihin kalarka. A ɓangaren maza ma, muna da ingantaccen maganin maza. Ina mazan da basir ko kuma sanyi yake damunsu, har yake ja musu matsala da iyalansu, ba sa samun damar gamsar da iyalansu. Muna da ingantaccen maganin sanyi da na basir. Ina matan da rama ta yi musu yawa suke buƙatar ƙara ƙiba, muna da maganin ƙiba sadida. Ina matan da suke fama da ciwon mara musamman a lokacin al'ada. Ina matan da suke fama da ciwon mara ko da ba lokacin al'ada ba. Ina macen da take fama da buɗewar gaba wanda kin yi na matsin, kin yi na matsin har kin gaji, da zarar kin sadu da mijinki sai ya ƙara buɗewa. To muna da ingantaccen magani na matsi. Ina matan da suke fama da bushewar gaba, wato rashin ni'ima. Muna da magungunan ni'ima sadidan. Muna da sirri na zaurawa da ‘yan matan da suke buƙatar samun mazajen aure. Ina ‘yan matan da tsautsayi ya faɗa musu ta hanyar yi musu fyaɗe, suke kuma buƙatar su dawo da martabarsu, wato budurcinsu. Muna da magani mai suna sabon budurci. Sannan a ɓangaren mallakoki ma, muna da mallakoki iri daban-daban, kamar su shu'umar mallaka, hatsabibiyar mallaka, mulkin mallaka, hatsabibin ruwa, tsimin lahaula, taƙadiriyar mallaka, mallakar gado, mallakar ƙarin kunama, baƙar mallaka. Muna da magunguna ingantattu wanda ba za su lissafu ba. Idan kin san kina fama da ɗaya daga cikin matsalolin da na lissafo, kar ki ƙasa a gwiwa wajen tuntuɓar kamfanin Mirabi Herbs kayan mata. Sannan muna iya aika magungunanmu ko'ina a faɗin duniya. Sannan magungunanmu ba a samun su a kasuwa, a wajena kaɗai ake iya samun maganina. Ga mutanen Najeriya za su iya kiran wannan nombar ko su same mu akan WhatsApp 070 68 55 80 96, wato 07068558096, ko kuma 08142800199. Ga mutanen Saudiyya, America, Germany, US da sauran ƙasashen da ba Najeriya ba, za su iya tuntuɓar wannan nombar 08061959592, wato 08061959592.